A media, malam, wani baki bai gama iyawa ba, karatun ma bai iya ba. Yanzu wanda ya fito ya ɗauko gingime man littafi zai karantar, ana tsawata mishi yana wa malamai tsaurin ido, dan tsaurin ido ne. Sai ga sunan malami yana gagararsa. Wani abun wallahi jarabawa ma Allah na iya jarabtar ka, amma duk wanda ya nuna ya iya, yana da wahala Allah ya bashi bai tozarta shi ba. Don man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kankan da kai ga Allah, sai Allah ya daga darajarsa. Wa man takabbara, wanda ya girman kai, wada'ahu Allah, sai Allah ya wance kalar da shi, an gane ba kowa ba ne. Sai ga sunan littafi ana kiki kaka akai. Sai ga shi wancan ya fito ya nuna kuskure. Ƙarshe mutum yi wa kansa tsirara, da yana cikin rufin asiri, bai iya ba, ba gano bai iya ba, amma yanzu an gano bai iya ba. Kun lura? Yanzu wannan karatun da nake yi, kurakuran da nake a ciki suna da yawa, amma tun da ba na ce na iya ba ne, kuma ba rigima nake da wanda suka iya ba, asiri na a rufe, ina dai ɗan lallaba ina tafiya. Amma daga radda na tsokano su, wani zai ɗauko ka ya sa a faifai, sai ya gane wannan da kake gani rarrafe yake yi, ko kuma ɗan koyon zama ne ba. Bai iya karatun ba. Saboda malam, kai da kaga wani ka san wannan ƙwaro ne. Ƙwarai kuwa. Ba wani wanda yake ganin shi babba ne akan wane, ko wane babba ne a kansa. Ba za a ce wurin ba babba ba gaba ɗaya, amma ba kamar lokacin da malam yake da rai ba. Sannan wannan matashin da ya kafurta ɗan ɗariƙan can fa, ni lokacin da ne magana ta fa ban san yayi ba. Ban san yayi ba, amma abin da ban sani ba, wai dole sai na fito na soki abu, ko ban san an yi ba. Wato, kamar abin da na faɗa ne a huɗu ba. Ɗaliban ilimi na Ahlus sunna suna da matsala guda biyu manya: matsalar ikhlasi da matsalar tarbiyya. Kuma tun da karatun tarbiyya muke, wallahi sai mun gaya mu juna. Ɗaliban Ahlus sunna da sun ɗauko abu suna yi, da yawa kaso 90 za ka ga babu alamun ikhlasi a ciki, ba yi don Allah. Yanzu inda don Allah ake yi, ba ka iya neman lambar wayan mutum: wane, e, ka faɗi abu kaza, ka je ka gyara. Kuma dole ne duk abin da ake sai ka sani? Jama'a, kuna lura? Ba dole ba ne duk abin da ake sai ka sani. Yanzu ni wannan ɗan uwa da na hira da shi, shi yake gaya min laifin da wancan ke tuhuma ta. Bi ma'ana yana can yana maganganu a kaina ne, ni ban san ma me na yi mashi ba. Menene wato abin da yake kuka da shi? Yaushe al'ummar mu za ta daina irin wannan? Allah ya ji kan Sheikh Habibu Yahaya Kaura. Shi yasa ko karatu za ka yi, ka kusanci dattawan malamai don ka samu tarbiyya. Lokacin da muka je jihar Katsina, na ce mu je mu kai wa malam ziyara gida, mu gaida shi, ya sha jiki. Kuma in muka je mu nemi shawarwarinsa akan da'awa, don yana wannan da'awa tun ba a haife mu ba. Muka je muka duba malam, muka gaisa da shi, ya ba mu shawarwari, ya yi magana ta sama da minti 40. Kuma na nemi izininsa cewa, malam, muna so mu naɗi magana da za ka faɗa, ba don mu kaɗai ba, ‘yan uwanmu ɗalibai su fahimta abin da za ka faɗa. Wallahi ina da yaƙinin duk abin da zai faɗa abu ne da zai taimake mu cikin addini. Daga cikin abin da ya ainihin gaya mana, idan kun lura, ya ce idan za ku yi wa ‘yan uwanku Ahlus sunna raddi, ku yi musu magana ta ƙasa. Wane ya yi wani abin da kake ganin kuskure ne, ka kira shi ku yi magana. Amma yanzu ba kowa rige-rige ake yi, a ɗauki kyamara a ɗana a ci mutuncin wani. Da ba kun lura? Shi yasa tafiyar ta Ahlus sunna, matsalar da ke cikin tana da yawa. Za ka ga mutum yana magana a Ahlus sunna kamar cewa ku suwaye,